Ta'ala barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na baƙar leda a kasuwa. Mai sauraro, kamar shirin da ya gabata, mun kwana ne a lokacin da suke cewa bari su buɗe jakan nan domin su ga abin da ke ciki, tunda dai tsawon sati 4 suna zuwa kasuwa ba su ga mai wannan jaka ba. To, ya ce Lantana, yanzu za mu buɗe wannan leda domin mu ga abin da ke cikin wannan leda da ke cikin jakan nan. Ta ce to shikenan malam, sai mu kwance domin mu ga me a ciki ake ta faman zirga-zirga da shi. Allah ya sa abin alkhairi ne kamar yadda muke fata. Ya ce abin alkhairi ne kamar yadda muke fata. Ta ce to Allah ya ba mu sa'a. Buɗewar su baƙar leda ke da wuya, sai suka ga tarin kuɗi manya-manya dami-dami na 'yan naira dubu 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 a ciki. Abinka da wanda bai saba ganin kuɗi mai yawa ba, sai tsalle ya tumo a ƙasa ya ce wayyo Allah. Ta ce a malam, ya aka ne? Ya ce a'a. Ya ce ki ga wasu kuɗi haka, manya-manyan kuɗi hakan nan, do Allah do Annabi. Kai, amma fa mun warke. Ta ce a mun warke malam, mun warke. Ya ce to yanzu abin da za a yi, inda an yi haka, kin ga dama muna cikin wani ƙangi na wahala da muke fama a wannan lokaci, to gashi Allah ya yanke mana. Ta ce eh gaskiya ne malam, amma yanzu waɗannan kuɗi me kake ganin za ka yi da wannan kuɗi, tunda ka ga kuɗin nan da yawa? Sai ya ce eh to ni dai abin da zan yi dai ina ganin cewar kamar yadda can gidan wannan bango-bangon gidan ya lalace, zan ɗan rurrushe shi, sai in canza ma gini, in canza tsarinsa, in canza fasalinsa. Sai ta ce yauwa malam, a haka ne sai ka fidda shago, kuma kaga sai ka siyo kaya ka zuba a ciki ka dinga kasuwanci. Shine sai yake cewa, take cewa, yake cewa wanne kasuwanci tukunna za mu yanzu? Yanzu dai mu gyara gidan. Ta ce a'a, ba haka ba ne dai, a gyara kuɗi ne. Ce to ba komai dai, za mu yi hakan dai kamar yadda aka saba, tunda dai ina jin daɗin shawara da ke, sakamakon jin daɗin zama da nake da ke yi sadda abin da yake akwai nake yin shawara da ke, saboda Allah ya miki albarka. Ta ce amin amin. To malam dai ya ci gaba da nuna murnarsa a kan waɗannan kuɗaɗe da ya gani a cikin wannan baƙar leda. To da farko dai ya ɗau shawarar matarsa ta farko da take cewa ya gyara gidan, ya gyara gidan, ya fidda shago kamar yadda yake akwai, kamar yadda ya mata magana a baya. Ta ce to bari ita da wani ɗaki. Ta ce a'a, ba zai yiwu a ce zai tada wani ɗaki a cikin gidan nan ba, domin babu fili, saboda za ta yi tunanin magana cewa da yi magana kishiyar nan, to in ya ce zai tada wannan ɗaki tabbas zai sake mata wannan magana ta kishiya ɗin, ita kuma ba so take ba. Saboda haka ta hana shi fafur akan ya ƙara wani ɗaki da zai yi a cikin gida. To mai sauraro, in yau ka fara ziyartar wannan channel nawa, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ƙara taimaka mana. Kuma mai sauraro, kai ƙoƙari ka ga wannan videos ɗin namu har ƙarshe domin ka ga irin abubuwan da muke tattaunawa a kan wannan baƙar leda da Malam Tanimu ya tsinta a kasuwa. Irin domin ka ji irin badakalar da suke fafatawa da shi da matarsa Lantana, wacce take ko kaɗan ba ta so ta ji ana mata maganar kishiya, domin tana alfaharin cewa tun da suke tare da shi tsawon talaucinsa, tun kan ya samu kuɗi, tun kan ya san waye shi, tun ina yawo da gatarinsa ina faskar suke tare da shi, ba su taɓa samun matsala ba. Amma yanzu da ya samu kuɗi yana ƙoƙarin cewa zai mata kishiya, har take cewa halayen maza kenan, domin wai duk yake furcin cewa duk wacce ta ɗau namiji a matsayin uba to tabbas za ta mutu maraya, domin ta ce shi namiji ba mai tazo ba ne, don rashin tabbacinsa shi isa in kana so ka gane rashin tabbacin namiji to yana cikin wahala ya shiga cikin wani yanayi na daɗi, sannan zai tsiri fuffukar cewar zai ƙara maka kishiya. Ita kuma tabbas kamar yadda ta ce a kan kishiya, ita kuma koma me za ta yi don da wannan kuɗin nashi to gwara ta sa wuta ta ƙona shi kowa ya rasa gaba ɗaya. Saboda haka ta hana shi yin maganar wannan ɗaki da yake cewa zai yi a cikin gida. Haka ya haƙura ya zauna ya gyara shagonsa, ya ci gaba, ya je ya siyo kaya ya zuba a shago, ya ci gaba da mu'amalar kasuwa. Amma fa Duk wani abun da yake hankalinta na kanshi, domin ta ce ita ba ta yadda da wannan al'amuran nashi gaba ɗaya tun da ya furta mata wannan magana ta kishiya. To bari ta ɗau mataki tun wuri saboda kai ya ƙara ganin wata ice yana son ta domin ya aure ta. Da fi so ta zauna daga ita sai yarinyar ta Asama'u. To ana nan har a kare har Asama'u Allah isa ta yi girma. Asama'u ta gama karatunta kamar yadda take buri. To Asama'u ta yi karatunta ta gama. To ta zo ta zauna, lokacin ta gama karatunta, to sai take tambayar babanta, to yanzu tana so ta ci gaba ne ko kuwa tana so ta aure ne? Sai dai ce a'a, to ai yanzu abin da ya kamata ki, tunda Allah ya sa mun samu buɗi yanzu, babanki na da ɗan abin hannu yanzu, kuma gashi an fara magana sa unguwa, to ya kamata a ce ki faɗaɗa karatunki, ki makarantar gaba da sakandare ɗin nan, domin ki samu aiki mai ƙwari ki riƙe a hannunki domin ki dinga yi ke ma, tunda babanki yanzu ina da damar shi, kamar yadda ake kiransa ma Tanimu mai faskare, yanzu ya zama Tanimu mai shago. Ta ce to shikenan, ba komai, amma ki shawara tukunna. Mai sauraro, in yau ka fara ziyartar wannan channel na danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, zarar na ɗora za ka ji. Kuma mai sauraro, ka yi sharing ɗin Facebook, WhatsApp, Twitter. Ta ce to ba komai mama, tunda an yi haka bari in tashi in je in same shi in gaya mishi duk abubuwan da muka tattauna da ke. Ta ce a'a, ba komai, ki tafi ki uzurinki Asma'u, ni zan same shi, za mu yi magana da shi in ya shigo cikin gida. Ta ce to shikenan mama, sai ta tafi. To shi dai abin da mai faskare Malam Tanimu samun kuɗinsa da kuma maimakon ya tattali ya abin da yake, kamar yadda matarsa take jin ɗacin magana, wato kullum ije kasuwa ya dawo a cikin wannan shago nashi ba shi da magana sai dai ya mata zancen cewa ka yau wance kaza, yau wance kaza. Ita kuma a duniya abin da ta tsana kenan a rayuwarta, ya zo mata da maganar wata ƴa mace. To akan haka fa ta yi tsalle ta tumu, ta ce to ita tun da haka ne ma wannan kasuwancin sai dai a daina shi. Ya ce kamar ya fa? Ta ce to kai baka da wata magana a duniya sai dai ta mata, saboda ka ni in baka son zama da ni to ka gaya mini sai in kwashe kayana in bar maka gidanka, domin dan ka ɗan samu kuɗin nan kana nema ka ci mutunci na, ka tozarta ni, ka wulaƙanta ni a idanun duniya, domin kana nema ka zama mun cewar kai ba mai halacci ba ne, kamar yadda ni na riƙe ka ina kallon ma kai mai halacci ne, ashe kai ba haka tunanin ka yake ba. To wallahi duk wata soyayya da kake gani a wannan karan za ka neme ta ka rasa, kuma duk wani farin ciki da kake ji a gidan nan to yanzu za ka daina jin sa, kuma duk wata matsala da ka ga ka tarka a gidan nan to kar ka zargi kowa, ka zargin kanka, domin kai ne ka jawo wa kanka. Domin wallahi zan haɗe gidan sama da ta ƙasa in dinga shuka ma rashin mutunci fiye da ina baka zato, muddin za ka yi min kishiya. Kuma gani da kai a cikin gidan, in dai har ka isa a yi magani. Kuma wallahi in dai ina raye, ina raye, kai da magana aure ka ƙara aure a cikin gidan nan har abada, to ban ƙi ba a ce sai bayan ko ba raina ka auri wata, amma in dai ina raye to wallahi tallahi.